Wallahi a da za mu tafi farauta ma ya ce ya kamata zan zo ganki. Don ko mazo aka taso na ji zan rungumi mazo ko gada da na tuna ki sai in ji gaba ɗaya jiki na ya sanyi. Shi yasa ma na ce bari in zo ganki kafin mu tafi daji.
Ai da baka zo ba da na yi fushi saboda ina so ko da yaushe ina nan tare da kai.
Kin gane? Wallahi ko mazo ne ko gada in dai ne zan runguma. Ina tuna ki sai in ji gaba ɗaya jiki na yana asa. Wannan wane ne?
Ai baba, baba na akwai tsoron kare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, me ya faru?
Na?
Me ya faru?
Ah. Fito mana tuhuma.
Ai ni na ga ka taho da gudu, ba dole ni ma in tsorita ba.
To in kin ga abin da ya koro namiji, to mace ba sai ta tare ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga inda gaba na yanka ya faɗi yana dukan wani irin uku.
Ke a nan ne ni kin ga abin da na gani ne?
Ke sa ni ma na koma ai.
Yake tsoron kare haka? Gaskiya. Ina ga ni na razana shi.
Karnukan yake tsoro banda ba. Me abin tsoro a wajen?
Ba komai. Ba matsala. Shikenan. Shikenan, ki gaishe su. Ba komai. Kai, kowa ya ga dawakan azaba ba dole tsoro ba. Dawakan azaba wasa ne? Ko a daji idan muka shiga da karnukan nan. To kura ma wannan ba bisa.
Mai gida. Asabe ce fa. Asabe ce fa.
Haba.
Ita ce ga ta nan. Asabe, me yake faruwa ne a wajen nan?
Ba komai.
Ce ba ki da mutunci. Na ce ba ki da mutunci.
Me zai ma?
Haka muka yi da ke? Wannan abu baɗan tare kuke?
Wani abu baɗin ne?
Ita ta fi kowa sani ai. Na ce gaba ɗaya tare kuke? Ba za ki magana ba?
Umma, wai wannan mai dawan ne fa da ya taimaka mini.
Wannan dan arzikin nan da kika ce ya taimake mai gida, mutumin da ya taimake ta wasu 'yan iska sun biyo ta ta taho gidan nan a gigice, ba don bawan Allah nan ba yarinyar nan ba za ta dawo.
Ke da Allah ki rufan baki. Da Allah ki saurara mu kin ji. Da shi da ubansa da kakansa da 'yan gidansu da danginsu kaf na ƙara ganin ɗaya daga ciki a nan ƙofar gidan. To ranar da ke da shi ita wallahi rubutu sai ya ɓaci dan na fuskanci ke ke zuga ta. Ina zuwa. Ina zuwa. Kulle gidan ma za a yi.
Kin san babanki da tsoron kare.
Ina zuwa kai dakata kai shiga ɗaki. Mu shiga ɗaki. Shigo shigo. A'a kai zo.
Kawo kenan.
Ai ina ta tun daga nesa na nuna ka nace wannan kamar faru. Wallahi salamu alaikum. Ha kai ka sha hanya.
Bako muka yi.
Bako muka yi maza.
Ikon Allah malam faru.
Wannan ko tabarma.
Sannu zuwa.
Yawwa to zo. Eh. A a a zauna zauna zauna. Yawwa. To zauna nan. Zauna yawwa. A Allah.
Kawo kenan.
Kai dai kai dan nema. Saboda Allah idan ka tafi shikenan ba ruwanka da mu.
To ya za a yi?
Ba wata hanyar sadarwa tsakaninmu da kai.
Yanayin karatu karatu. Wallahi tallahi. Kawo kenan.
Yawwa. Wannan ruwa kuma kamar ya roƙa banda ke da shiga abin nan naku mai murfi. Ko da yake ai na gida ne. Eh na gida ne kai.
Wallahi.
Ya hanya.
Alhamdulillah.
Yanzu saboda Allah kai haka kana ga ya dace maka.
A sai ya faru ne ya faru sanda zuwa.
Yawwa.
Ya hanya.
Ya gida.
Lafiya.
Sannan Asabe. Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Kai dai baka da kirki saboda Allah shikenan ka je ka tafi tunda ka san ba wata hanyar sadarwa me kun karkabuwa akai akai kana biyo abin nan ka zo ka a gaisa.
Kawo wallahi karatu.
Karatu.
Wallahi sai yanzu na gama karatu.
Kuma yanzu zan dare ranka da kai saboda Allah zindime manka da kai a ce har yanzu baka samu wata abokiyar zama ba akwai kunya ko ba gaskiya bane?
Gaskiya lokaci da yayi.
To kai a can ba wacce kake abin nan ne?
Kawo kwanan nan na gama karatu.
Alhamdulillah.
Babu.
Shike na gane ai babu kenan.
A babu wallahi.
To me zai hana ai dakan daka shi kan daka tankaɗan bakin gado tuwo na mai na in ana dara kuma ta uwa kan zaba ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Sai ka ku siyasanta da wannan yarinya. A ina da kana da wata yarinya ta wuce Asabe ne?
A Asabe?
Eh, ko da matsala ne?
A ba wata. Na amince kuma.
Ku fuskanci juna ku da san yadda za a yi.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
A'a ba Allah su mai alheri.
Ko akwai matsala ne?
A ba wata matsala.
Kana son ta?
Bari shiga ciki.
To, a'a, kaga daga nan jiyo ma an ji kunya ai daga ciki.
Asabe, ashe kuma kun yi bako.
Wa gaya maka?
Asabe kenan. To ni yanzu Asabe, a in kika duba halin da nake ciki, ai ina ga bai kamata ma ki mamaki wajen na san kun yi bako. To ni dai kawai dama abin da nake gudu, kin san dai yanzu tafiya ta yi tafiya. Komai ya yi nisa yanzu. Harkar soyayya ta yi ƙarfi, ta yi nisa, don har ma na gaya wa mutane cewa na kusa aure. Ko ba gaskiya ba? Kin san mu da mun ga saurayi da mace, abin da muke kawo aure za a yi. Saboda haka kin ga kuma wannan yaro da ya zo gidanku saurayi ne. Kada ina zaune yanzu an ce za a yi haɗin gida, to kin ga labari zai sha bambam.
A'a, ba komai. Ai kai ka san ina son ka. Wannan zancen bako duk zancen banza ne, duk shiriri ta ce. Ba wani abu. Ai kai ka san ina son ka.
Shikenan, kin dai alƙawari.
Ai kamar da kai alƙawari sai ni, to haka ne ma na yi alƙawari sai kai, kuma kai ka san ba ni da wani sai kai.
Kenan hankali na dai ya kwanta. Amma da har hankali na ya fara tashi saboda kar yaro ya zo lafiya kalau kuma a ga ya koma ba labari. Saboda mu yanzu sai mu masa aika aika, ko ba gaskiya ba? Mu ja daga ki gida. Saboda kin san mu taɓa mu tashin hankali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Saba kenan, kin fito kenan. Kin fito?
Ni wallahi yanzu na gama aikace aikace.
To ya gida?
Lafiya.
Wato kin san abin da yasa na zo nan na zauna ake jiran ki? Wato abin da yasa kika ga na ce ki zo nan za mu yi wata muhimmiyar magana da ke?
Eh.
Wata magana ce da ta faranta min rai. Amma kuma ina son tabbatar da ke da magana a wurin ki. Kawu ne ya kira ni ya ce min ya amince da ya bani auren ki. Amma kuma in zo in nemi izinin ki mu sasanta kanmu.
Aure. To kai kuma me ka gaya?
Ai tun da ya gaya min sai na amince, dan ba wanda za a ce ya nemi auren ki tsaya na wani nuku-nuku, ba zai yi ba. Yana gaya min nace na amince.
Amma ko ka yi ganganci, saboda ni ina da wanda nake so. Kawai ina son ka riƙe matsayinka na ɗan uwana. In ba haka ba za ka wahalar da kanka.
Amma saurara ki jin gaya. Tunda Asabe, ki saurare ni ba.
To, Faruku, ni baka zo ka ce da ni komai, kuma na riga na baka daman nan. Na ce ka je ka nemi yarinyar nan, kuma baka zo ka ganya kuka yi ba.
Wallahi kawo, yarinyar da duk hanyoyin da zan shawo kanta na bi ta ki amincewa da ni. Domin ta ce da wani take so ta aura a rayuwarta.
Haka ta ce ma? To da wa suka yi wannan shawarar da ni? Haka muka yi da ita? Har ta isa ta nema kanta miji ba ni ba? Har yaushe guda nawa take? A da sake. Allah da sake. Idan dai ni na haifi wannan yarinyar, kaga ka je ka ci gaba da santa kawai kai. Eh, ni zan nemi yarinyar. Zan neme ta. Ka ci gaba da santa, Allah ya taimaka wajen santa. To Allah ka je ka karɓo min kuɗi na wajen Yahuza ka ci, ina nan ina gida. Yau ba inda za ni. Maza.
Sai na dawo.
Eh. Ha. In haife ki kuma ki ce ke za ki kanki miji? A ba dai a nan gidan ba wallahi. Ba gidan Bala ba. Wallahi ba gidan Bala ba. Kai, kai, kai.
Kamai!
Salamu alaikum. Kai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Menene haka kake kai kana surutu kamar mahaukaci?
Yaro na ce a kama.
Ha? Wancan wai? Kai baka da imani ne?
Baya ji.
Baya ji.
Gara masa hukunci.
To, hakura ce za ta ce da kare ma kai jin kake yi? Dama abin da ya kani gurin ka kenan saboda baka jin magana. Kai wa Allah, kai wa manzon Allah. Yarinyar wajena da kake tafi zuwa gurin ta. Ka taimaka min ka rabu da ita saboda za ka bata min. Na riga ne mata miji ne, dan uwanta za ta aura. Wasiya aka ba mu tun suna yara aka ce a haɗa su. To kaga yanzu sun girma, alƙawari bai kamata in keta shi ba. Shine zan haɗa su aure yanzu ma an kana musu in ka je ƙofar gidana za ka tadda su suna hira suna fuskantar juna. Kai wa Allah ka rabu da ita. Ina fatan ka ji. Eh? Kai. Ina fatan ka ji.
Na ji.
Ka ji ko?
Na ji, na ji.
Yawwa, to wannan shine abin da dama na zo roƙa wajenka.
Na ji.
Na'am?
Na ji.
Na baka lafiya.
Na ji. Na ji.
Ah, na ji. Daina zuwa. Amma ba ka fa ɗauko babban aiki. Wallahi ka ɗauko babban aiki. Saboda raba ni da yarinyar nan ai sai dai mutuwa. Da kace na ji na ji. Amma ka ɗauko wa kanka babban aiki.
Ni za ki rena a hankali? In ce miki ga abin da nake so ki ce ke kuma ga abin da za ki zaba. Ke kika haife ni ko ni na haife ki? Da har zan tsaya ina fama da ke, to idan babu taki take zuga ki, to duk zan yi maganin ku.
Ni kan Abba sai dai ka yi haƙuri. Gaskiya ni mai karin nake, mai karin nake.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni za ki kalla ki ce har ma sai na haƙuri, wato in ɗau dangana ko? Abin da kika gaya ma wato sai na ɗauka da haƙuri. Bari in gaya miki. Idan kina jin rashin mutunci, na fi ki rashin mutunci. Saboda haka yau ko kina so ko ba kya so, ko ki zaɓi Faruk wanda yake jini na, ko kuma ki zaɓi bare mai kare. Yau ni da ke gidan nan. Kai, lafiya?
Ina zan wuce gida ne.
Ke?
Zan wuce gida.
Ban gane ba. Ina fama ina yaƙin a kanka kuma za ka tafi? Yaƙi bai zo ƙarshe ba za ka tafi?
Kawu, ka yi haƙuri, amma ina baka shawara ka ƙyale ta ruwan da take so.
Ha? Kai, ka dubi idona, ni za ka gaya abin da ya kamata ko kuwa ni kamata in gaya ma abin da ya kamata a yi? To ƙarya kake, duk ba ku isa ba kai da ita. Ai ni na haife ku.
Ba haka ba ne kawu. Ni ne zan wuce.
To dakata ka ji. Idan za ka tafi yanzu ka ɗaura niyya, ka ƙudiri niyyar da zan cewa na tafi da san Asabe a raina kuma zan aure ta. Ka kaddara ko kana can ko kana nan, zan aura ma ita, zan turo ma ita. Idan dai ni ina nan da rai. Ka shigo? Ka gaida yaya. Ka gaishe shi. Eh, maza ka gaishe shi, zan kuma ci gaba da yaƙi a nan. Ina nan zan ci gaba da yaƙi, ka gaishe shi. To ina za gare ki. Yaya? Za ki faɗan ko ba za ki faɗan ba? Eh?
Ka taho kauni da wanzamai na yi na kashin shanu.
Yawwa.
Kira ga yan wanzamai ban ganka ba ko ba ka nan.
Kai, tunda kai ba sallama ya kamata ma ba.
Kawo.
Barka da.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Lafiya.
Sannu ka dai.
Yawwa, sannu.
Zuwa ne in ma kashedi in ja maka kunne. Kar in ƙara ganin ka a gurin 'yata. Saboda in dai za ka zo da wannan karnukan gurin 'yata, to ni ba za mu shirya da kai ba. Tunda Allah ya sa ka yi nasara, ka mallake zuciyarta, ka kudindine ta. Dan haka to sai dai ka rabu da karnuka in dai kana son ka ƙara zuwa gurinta. Wannan shine kashedin nan zuwan maka. Hey!
Ai kuwa kawu, ni ba karnuka ba dan ado na ajiye su ba, dan da karnuka nake cin abinci. Saboda haka ni gaskiya ba zan ɓoye maka ba, fi sabilillah ba zan iya rabuwa da karnuka ba, kamar yadda ba zan iya rabuwa da Asaben ba.
Karnuka? Yanzu ba ka da wata sana'a sai kiwon kare? To idan ka aure ta, karen zaka kiwata ko kuwa ita zaka kiwata? Wanne da wanne zaka ji?
To kawu, ni ba karnukan nan ba na ado ba ne, nan nake shiga daji da su. Ni ne can kamo mazo, can kamo gada, can kamo zomo, a duk ba cinya nake ba, sayarwa nake yi. Saboda haka duk inda nake ni wallahi karnuka ba sa nisa. Kai juna, kai ma kira.
A, dakata. Ta ban ce ka kira wani kare ba, saboda raina ina da fushi. Idan ka kira su raina zai bacin bubbuge su.
Kai juna.
Kaga, shikenan dai.
Zo.
Kai Na fa gaya maka kaka.
Kai juna. Zauna. Ya ga ku wanda ya tsaya na harkar karnuka ne? Ni ban ga laifin kare ba. Saboda haka ni kare da shi nake neman abinci.
Wala abin nan fa hankali na a tashi.
Hankali. Kwantar da hankalinka kamar tsumma a cikin mai.
Zai yiwu.
Fitinan nan mutum biyu ne kawai.
Mutum biyu?
Ibro, Kauɗi.
Au yanzu Ibro da Kauɗi su ne suke dugunzuma garin su
Duk wannan hayaniyar da wannan ƙurar da wannan ruɗin mutane ƙwaya biyu ne, Kauɗi da Ibro.
To yanzu malam, yanda ake sare-saren nan a dalilin su jinin su bai halatta ba kuwa?
To ranka ya daɗe, sun kusa ai. Dan alqatil wal maqtul fi nar.
Allahu akbar.
Wa ma bal alqatil ya Rasulullah? Wanda ya yi kisa da wanda aka kashe duk ƴan wuta ne. Sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, shi kuma wanda aka kashe mai ruwansa? Ya ce shi ma in ya samu ai nema yake zai kashe.
Annabi ya yi gaskiya.
Ruwansa ke.
Kwarai kuwa.
Ranka ya daɗe.
Yanzu me mafita?
Mafita, yallaɓai, kwantar da hankalinka, za mu tattaro waɗannan mutanen. Za mu yi wa tuka hanci, a gabanka za a yi wa tuka hanci.
Kai, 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 ɗan adam.
Yallaɓai, sace kaka dan wuce mu tafi gida.
Ai al'amarin nan ne.
Duk al'amari aka ce Allah ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Raina a ɓace yake. Ba kuma zan yarda da a rinka yin aikata abubuwa addini daban ike da al'ada. Mun san harka ta farauta, harka ta daji, abu ne wanda al'ada ya zo da shi, abu ne na gargajiyar Bahaushe. Amma kuma an sake ana shigo da waɗansu sabgogi na gaba. Amma bai kamata a rinka zubar da jinin juna ba. Bayan idan aka duba yadda garin nan yake, kakannin kakanninmu da iyayen iyayenmu duk nan garin suke. Kowa ɗan uwan juna ne, ‘yar wancan gida tana aure a wannan gida. Zama ake na zumunci. Kana makoci da wannan ko ‘yar wancan gida tana aure a wannan gida. Amma a ce saboda harka ta daji, saboda farauta, ku rinka neman rayukan junanku, algaba ta malam.
Ranka dai ba fa wannan nema abin haushi abin takaici ba. Allah ya yi magana sun toshe kunnensu. Allah ya ce kaza sun kauda idansu kawai sun juya baya. Don Qur'ani ta yi duk wanda ya kashe mumini da gangan sakamakon sa wutar jahannama, kuma abun kaddarawa da homa ne a cikin wutar jahannama. Sannan annabi yana magana ya kalli gabas, su sun kalli yamma, sun juya ma baya shi ma ba su ba ma'aiki. Don ma'aiki sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya kwana 3 bai magana da ɗan uwansa ba, ba shi ba aljanna.
Saboda albarka Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
An janye gaba, an daina sare-saren juna.
Sarki ya ce gaba ta ƙare.
Alhamdulillah, kuma darajar annabi. Sai Allah ya daga gaba daga yau mai gari mun yi alkawari babu ita.
To Allah ya muku albarka.
Magana ta ƙare.
To Allah ya muku albarka. Yawa ai musabiha.
Allah ya da ba za su ga ba gaba.
Wai an shirya kenan.
Magana ta ƙare bar dai. Daman kai ne abokin karar. Ta ƙare.
Insha Allah.
Tsara babu.
Shikenan. Yawwa.
Abin da nake so mai dawa Ibro. Dan Allah ga ka ga kauki. Dan Allah wannan alƙawari da kuka ɗauka a nan a tabbatar da shi.
Ba komai sai na zaman lafiya.
To alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, yanzu shikenan an gama kenan.
To kana da ja ne?
Ko an shirya
Dole da dama abin da dai an sasanta din dama sauri nake yanzu zan yi, ina azumi.
To.
Zan tafi, zan je, na yi waya Zaria, ina so a shuka min kabeji kafin in zo saboda kabejin da zan yi buɗe.
A yayi daidai.
Da zan yi buɗe baki da shi. Da zan yi buɗe baki da shi.
Yau din.
Eh.
To ai da ka sanar da mu ma akwai wanda yake shukawa a kwaɗa za ka same shi an kwaɗanta shi.
Komai da komai?
Eh. A kada maka lawo ya san komai.
Ranka ya daɗe, kuma kana da wanda ya sani ba ga mutum.